Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 18. A zuciya ta ɗauki wayar kamar ta buga da bango, sai dai ta lallashi zuciyarta, don ta san yanzu dai ba ta da wata wayar sai wannan. Fitowa ta yi lokacin tana tsakar gida, ta ga kiran Umma yana shigowa. Hakan ya saka ta kashe wayar ma baki ɗaya, don ta ƙudurta a ranta sai dai Umma da ganta a gida. Duk da cewa wata zuciyar tana ba ta shawarar kar ta je gidan saboda kar ta fusata Abba ya ɓata mata rai. Amma kuma in ta tuna cewa lamarin mata maza, sai ta ga ba magana ce da za a yi sanya ba. Watsar ta shawarar zuciyar ta da ta yi akan maganar zuwa gidansu Kasim, don ta fi so ta je gidansu. In ya so idan Abba ya zo ya ji abin da yake tafa da ita, sai ya yi magana da mahaifin Kasim a kawo mata takarda. Don ta yi imani da Allah babu wani wanda zai so ‘yarsa ta zauna da mata maza. Gashi uwa uba ma ƙin sanar da ita da aka yi kafin auren. Kasim da suka gama da Salis, sai ya shiga wani shago da yake gefe, yana son siyan alewa ya yi sadaka, don wannan lamarin na Aliya sai da sadaka. Shi ke wasu shagon yi daidai da fitowarta, don haka ko ƙofar gidan bata karo ba, ta bin masa ita a buɗe wayan. Ɗaya ɓangaren ta yi ba inda shagon da Kasim ya shiga ba, don haka bai ganta ba. Tana riƙe da kek ɗin tana tafiya kamar za ta ci da ka. Ta matsa da kanta a gida, ko ta amayar da abin da yake bakinta. Don bata gane cewa babban matsala take ba, sai da ta yi magana da Amatallahi. Wai ita Aliya da ta gama shirya rayuwa a gidan aurenta, ta jin daɗi da holewa, ita ce ta ƙare da auren mata maza. Har ana cewa yau ba za a bambance su ba idan yana da breast a ƙirji. Napep ta samu ta tsare suka kama hanyar gidan. A can gidan kuwa, Umma lokacin da ta kulle a ɗaki tana dokawa Aliya kira, tana so ta bata baki. Bayan Abba ya fita, amma kuma sai ta ji an katse wayar. A ƙarshe ma ta juya a kashe. Fitowar tsakar gidan dai duk baƙi an karya, wato an ci abinci. Wasu suna hira, wasu kuma suna wankan yaransu don suna cewa tafiya za su yi yau. Wata daga ciki ta ce, "Lubabatu, an aurar da 'ya'ya yau, an yi bacci fa da munshari, kowa ta shiga ɗakin ta lafiya." Umma ta ce, "Wallahi kuwa, an yi waya ma da su ɗazu. Ai kam duk wanda ya kai 'ya mace ɗakin miji kam dole ya yi bacci da munshari, saboda fargabar tarbiyyar 'ya mace." Duk da cewa duk tarbiyya ɗaya ce, daga ta yarinya mace har ta yaro namiji. Na aka shiga yin hira ana ta yaba gidan Jidda, wanda hakan yake haifarwa da Umma wani irin ɓacin rai, kamar ana soka mata ƙarfi a ƙahon zuciya. Da yi wannan fefa ƙofar gidan, sai kuma shigo wani yaro ƙarami yana cewa wai a ba mai adaidaita kuɗi. Kafin samu damar bashi amsa wanda ya aiko shi, kukan Aliya da ya fara ratsa kunnuwa tun an yi mutuwar da ba a ɗauke gawa ba, ya saka gaba ɗaya idanu kowa ya koma can. Gaba ɗaya kowa baki sake, hankali tashe yake bin daga kallo, kowa da abin da ya fara rayawa a zuciyarsa. Wasu suna raya cewa ko mijin ne ya mutu, wasu suna tunanin ko dai bata kai masa mutuncin ta ba ne, shi ya saka ya mata shegen duka ya koro ta. Saɓanin Umma da tunan ta harbo jirgin abin da ya maido da Aliya gida. Umma take ta jura abin yana juya ta, tabbas ta san yau Aliya ta gama kunce mata zani a kasuwa. Ta tona mata asiri. Ita da take son komai ya zama na sirri, amma ta kwaso kafa ta taho gida, tana ɓare baki kamar dai an sanar da ita mutuwa wani shaƙiƙi nata. Umma tamkar ta saka kuka haka ta ji, dan ta fara tunanin yadda za ta ɓoye matsalar nan. Amma da alama matsalar ba za ta ɓoye ba. Tunda dai gashi nan ta yi wa kanta fallasa a auren bashi. Salatin da matan suka kwasa shi ya dakatar da Umma daga saƙa da warwarar jin ana ta jera wa Aliya tambayar lafiya. Sai dai kukan Aliya ya hana ta bada amsa. Hakan ya sa zargin da yake ran kowannen su ya ninku fiye da farko. Magana yaron nan ta sake katse masa zulumin da ya ce, "Wai mai Adaidaita Sahu ya ce a bashi kuɗin." Umma da wasu kuɗi suke a gefenta ta ɗauki 500 ta wa yara, ya ɗauka ya fita da gudu. Aliya ƙarasawa kan baranda ta yi, ta zauna zaman dirshin cike da kuka ta ce, "Wallahi Umma, ba zan zauna da shi ba." Kowa sai ya matso don jin ba a sun maganar. Don furucinta ya nuna ba ita ce da laifi ba kamar da zuciyoyinsu suka saƙa masa a farko. Kowa sai buɗe kunne don yin dalili. Umma ji ta kamar ta danne wa Aliya baki don kar ta faɗa, domin ta san muddin ta yi magana, to ko shuka za ta yi a idan makwarwa, don kowa sai ya ji labarin matsalar gidan aurenta. Sani ne Aliya ba ta yi ba, yanzu zancen duniya yadda ka yi furuci sai ya bazu, wani ma sai ya gama ƙara gishiri da magi a maganar don ta yi armashi idan zai ba da labari. Umma ta rasa ma me za ta ce, duk da tana ta ƙoƙari wajen ganin ta dakatar da Aliya daga abin da take son faɗa. Amma Aliya duk inda Umma ta kai ga yi mata magana da ido, amma ko idanun Umma ma bata kalla ba. Ɗaya daga cikin matan da ce, "Aliya, daman auren ƙiyayya ne aka miki?" Kafin ta bata amsa, wata daga cikin su rai a ɓace ta ce, "Ko auren ƙiyayya ne, akan me za a kai ta gidan miji ta taho gida? Ko ma menene, ba sai ta zauna a magance matsalar ba? Amma ta kamo hanyar da dawo gida? Wannan ai tonon asiri ne, kuma dole idanun mutane ya dawo kanta. Tunda yanzu kiwon mutum ake yi ba dabba ba." Aliya cike da muryar kuka ta ce, "Ba dole in dawo gida ba, mutumin da yake ɗauke da mugun abu." Salati yawa kwasa. Umma ko kai ta ɗauke gefe tana jin tamkar ta tsine wa Aliya don takaici.
Gashi ba ta son ta dakatar da ita su ce ba ta ɗauke su a matsayin iyayen Aliya ba. Tunda daga dangin Abba sai kuma nata ƴan uwa. Wata ƴar uwa Abba da ta zo daga ƙauye tana dafe ƙirji ta ce, "Wayyo Allah, mun shiga uku. Allah ya sa bai kwanta da ke ba, Aliya." Mata ita tunanin da mugun abin da Aliya ta ce tana nufin cutar HIV. Ita kuma Aliya sai ta ji zuciyarta ta ƙara karaya. Sannan ta ji daɗi a ranta. Aƙalla dai ta san wannan babban batu ne da za a raba auren. Tun daga nan ana batun bai tarayya da ita ba. Tana murje idanu ta ce, "Wallahi ganin idanuna na ga wajen facin da aka yi masa. Ba dan na gani ba da ba zan taɓa yadda ba." Umma Kubala ta ce, "Facin ubanki Aliya, shegiya, sai ka ce wata tayar mota zaki ce faci, wallahi ki kiyaye ni." Ta faɗa tana tashi tsaye tana gyara ɗaurin zanen da yake barazanar barin jikinta. Tana jin kunya kamar ta nutse. Don kunyatawa dai Aliya yau ta kunyata ta a bainar jama'a. Baki aka ba Umma ana faɗin ta ta a hankali. Ai babban magana ce ta sanya ta baro gidanta. Aliya buɗe bakinta sai ta ce, "Kuma wallahi da na san mata maza ne ba san aure shi ba. Wajen ɗinkin taman nan ba zai taɓa cewa ba har ya mutu da shi zai koma kabarinsa. Ni ba zan ma je in kiyaye haihuwar mata maza ba." Wasu sun ɗauki abin da girma, dan suna tunanin a mata maza Kasim ɗin ya fi ƙarfi ne a ɓangaren mace. Ba su san ma namiji ba ne, kawai tsanarsa ce a ƙoƙarin Aliya har take ganin za ta rabu da shi. Umma ɗaki ta shige jin kamar za ta nutse don kunya. Tsayi wannan fefa ƙofar gidan da kuma sallama Abba da ya kana ganin sa kaga wanda hankalinsa yake a tashi. Shi dakatar da ɗaya daga cikin matan da take ba Aliya baki. Abba wanda maƙocinsa ya kira shi a waya yana tambayarsa lafiya ya ga Aliya an sauke ta a daidaita sahu tana kuka ta shiga gida. Nan Abban ya nuna masa bai ma san da dawowar ta ta gidan ba. Abba ruɗewa ma kasa kiran Umma ya a waya shi ya saka ya kamo hanya ya dawo gida. Ransa matuƙar ɓaci ya kalle ta ce, "Aliya, me ya da ke gida?" Gaba ɗaya sai ta ji shakka abin ya kama ta, sannan sai ta tsinci kanta da kasa faɗa masa asalin abin da ya dawo da ita gida. Kallon mutanen wajen ta yi, ko ta za ta ara bakinta ta ce mata albasa, amma sai ta ga kowa ya yi shiru. Hakan yana nuni da ana son waƙa a bakin mai ita, domin an ce tafi daɗin ji. Wani irin tsoron abu ne ya lulluɓe ta, tsoron da bata yi tunaninsa ba a lokacin da za ta taho. Don yanayin da ta ga fuskar Abba ya nuna mata bai ji daɗin abin da ta yi ba. Sai dai ya za ta yi? Ana ta ganin ba ta da wani zaɓin da ya wuce haka. Wata tsawa da Abba ya daka mata wace sai da fitsari kaɗan ya ƙwace mata, jin ya ce, "Ba magana nake yi miki ba, me ya rabo ki da ɗakin mijinki a kwana ɗaya tak da kika yi a gidansa?" Ba Aliya ba ta Umma da take ɗaki, magana yadda yi ta cikin ƙaraji ya hargitsa 'ya'yan hanjinta. Aliya cike da fargaba bakin ta yana rawa ta ce, "Mata masa ne Kasim." Ta faɗa a tsorace tana danne kuka mai ƙarfin da yake son ƙwace mata. Tana fatan ta samu goyon bayan Abba akan maganar nan. Abba wanda ko kaɗan bai fuskanci abin da ta faɗa ba, kasancewa a rarraba ta yi maganar. Juya bayan sai ya wani bokiti wanda aka yi wanki aka ajiye, ya ɗauko zai kwaɗa mata. Aka shiga bashi baki yana tada jijiyoyin wuya cikin ɓacin rai ya ce, "Za ki faɗa min sakarcin da ya saka kika baro gidanki ko sai na sauya miki kamanni?" Aliya bata san lokacin da ta ce, "Abba, Kasim ɗin ba namiji ba ne sak." Sai da ta yi furucin sannan ta ji wata kunya ta lallaɓe ta. Maganar ta ɗaure wa Abba kai, ya fara tunanin ko ita Aliya ina ta san namiji, da za ta yi ikirarin shi Kasim ba namiji ba ne. Bayan jiya ne ranar farko da ta kaɗe shi da ɗa namiji. Ba ma wannan ne abin mamakin ba. Yanda ta baro gidan miji akan wannan ƙaramin matsala. Don iya sashensa dai, kamar tana nufin bashi da wani kataɓus a wajen aiwatar da sunna, ma'ana yanayin jikinsa ba zai gamshe ta ba. Ba ita ba, hatta Abba sai da ya ji kunya. Amma dai ɓacin ran da yake cike danne kunya Aliya ya ƙara buɗe baki yana ƙwala wa Umma kira. Sai ga Umma a sakwane zanin da riƙe a hannu. Dan yau an damalmala mata lissafi, damuwa da takaicinta in ta tuna mummuna Jidda tana can hankalinta kwance, ita kuma da kyakkyawar ɗiyarta suna nan hankali tashi. Ita ta sun ce musu zani a kasuwa. Umma tana fitowa ya wuta da faɗa, duk da haƙuri da kawar da kai na Abba, amma yau kam ta gane shayi ruwa ne. Dan a da yake faɗan tamkar babu abin da zai hana shi kai hannu. Ya ce, "Saboda ban isa ba yarinyar nan ta baro ɗakin ta a kasa samun wanda zai kira ni a waya ya faɗa min, sai dai daga waje a sanar da ni. Yanzu wannan abin kunya ina zan kai shi? A ce wai saboda wani dalili mara tushe, saboda Aliya ta raina mutane ta kamo hanya ta dawo gida." Umma da sauri baki yana rawa ta ce, "Baka fuskanci abin da take nufi ba. Kasim ɗin ne yake da halittar mata da na maza." Ɗan shiru Abba yana tunani. Ya aka daga ɓangaren Kasim ba a sanar da su wannan babban larurar ba. Amma dai babu yadda za a ce ta baro ɗakin ta ba tare da sanar ba. Wannan shine abin da ya ƙona masa rai. Abba ya ce, "Me suka bi kira waya kin faɗa ba? Za ki kamo hanya ki taho. Ba kya bari a je can a sulhunta?" Aliya ta ce, "Abba, ni ai ba sai an sulhunta ba. Na haƙura da shi kawai." Abba hannu ya ɗaga ya wanke fuskar Aliya da mari ba tare da ya ce komai ba, ya juya a ƙwaƙwale ya fita waje. Umma da kunya da takaicin mutanen wajen ya kama ta, amma dai gwara aurewar matsalar. Ita ba ta ma ƙaunar Aliya ta dawo gida da zama. A nata ganin da Jidda ce za ta yi kwantar rashin miji. Sai gashi yanzu ta tatila ‘yar tana neman yin kwantai. Don a ganin ta kwana ɗaya a ɗakin miji ma, ai zai karya lagon ‘yan matancin Aliyar.
Don ta san ma'aidan ta zama bazawara idan ya sake ta. Sannan ba ta da tabbacin ba a samu rabo jiyan ba. Tunda dai ta san tunda har Aliya ta ga halittar da yake ɗauke da ita, to tabbas an aiwatar da sunna. Abba yana fita ya ɗaga waya ya kira baban Kasim, yake labarta masa abin da yake faruwa. Nan da nan ya sanar da Abban cewa gashi nan zuwa gidan Abba. Baban Kasim yana kashe waya sai ya shiga kiran Kasim don jin ba a san yadda aka yi ya bar matarsa sabuwar amarya kwana ɗaya ta tafi gida. Tunda wannan abu ko shine aka yi wa ‘yarsa hakan ba zai ji daɗi ba, don wannan abin kunya ne, abin takaici, ka kai ya ɗakin miji ta dawo gida. Kasim da yake shirin fitowa daga shagon nan, kiran babansa ya katse masa hanzari. Yana ɗagawa babansa ya ce, "Kasim, menene dalilin da ya saka ka bar matarka ta taho gida? Kai ba kai mata bayanin cewa tun kana ƙarami aka maka tiyata cewa kai ba mata maza ba ne? Kuma mata maza suna iya rayuwa kamar kowa, su haihu kamar kowa. Sannan suna da dama kamar kowa." Baban Kasim da ya katse gaisuwar da Kasim yake kawo masa ya faɗa cike da hargagi. Har Baba Kasim da take kicin ta jiyo abin da yake faɗa. Hakan ya saka gaban ta yankewa ya faɗi. Ana da ganin ta aurar da ɗan nata, amma kuma wata tashin hankali yana tunkaro su. Kasim a take ji bakinsa ya bushe, wani tashin hankali ya saukan masa. Maimakon ya ba babansa amsar tambayar da ya masa sai ya ce, "Ga nan zuwa, baba." Baban nasa ko ya yanke kira. Shi kuma Kasim ya yi hakan ne son kawo ƙarshen maganar. Saboda yana mamaki da tantama anya Aliya ta tafi gida kuwa? Tunda ya san a gida ya batta. A rikice cikin gidan yana kwala mata kira, amma shiru, ko ƙurar ta bai gani ba. Ban ɗaki ya nufa amma bai ganta ba. Kicin ma haka. Duk da baya saka ran ganin ta a kicin ɗin saboda ya san babu abin da ta je yi. Yana komawa ɗaki da ya je bedroom, a nan ya tabbatar da maganar babansa don ya ga alama hargitsa kaya da Aliya ta yi. Bai wata wata bai fito daga gidansa, sai da ya zo ƙofar gida ya tuna bai ɗauko mukulli ba, ya koma ya ɗauko ya fito. Yana cikin datsewa ya ji wani yana cewa, "Ango, ka sha ƙamshi." Yana juya ga wani abokinsa ne. Hannu kawai ya ɗaga masa ya tsare mashin ya hau. Don ya lura idan ya tsaya zai iya gane baya cikin hayyacinsa. Suna cikin tafiya kiran babansa ya shigo, yana ɗagawa baban nasa ya ce, "Kasim, ka zo gidan Abba, muna can." Gabansa ne ya hau dukan lugude. Yana fatan kan wannan zaman da za a yi sake warware igiyar aurensa da Aliya. Sadiya. Da kamar ta nufi gidan kaka, amma sai ta daure ta ƙarasa gidan. Tana zuwa sai ta ga babu makulli a ƙofar gidan. Mamaki ya kama ta. Kinan me yake a gidan bai fita ba? Ko dai ya dawo daga kasuwan ne? Ko kuma menene dalili? Da wannan sake-sake ta shiga gidan, tana jin babu daɗi a ranta. Na wannan ranar yau bata sayar da kayan sana'arta ba, bayan ta saba kama kuɗaɗenta. Tana shigowa ta fara sallama amma shiru ba amsa ba. Sai dai ta ga takalminsa a ƙofar ɗaki. Sai da ta yi sau uku amma babu alamar zai amsa. Haka ta shigo ta ɗaga labulen falon. Ta shigo. Dama Khalifa bacci yake a bayanta. A ranta tana rai ko ina motar tasa kuma? Tunda bata ganta a ƙofar gida ba. Ko da ta shiga ɗakin yana gaban madubi yana daidaita hula a kansa. Amma ko kallo bata ishe sa ba, kamar dai ba a yi ruwanta a wajen ba. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi, wanda take fata hakan ya narkar da takaicin da yake dankara a ƙirjinta. Ta ɗan daure ta ce, "Barka da yamma." Bai amsa ba, illa ya saki hular tasa ya riƙe ta da hannu ɗaya. Saɓanin lokacin da ta shigo hannunsa biyu ne suke riƙe da hular. Ɗaya hannun mara hula ya amfani da shi wajen ɗaga mata hannu, alamar ta dakata. Hakan ya saka ta ja bakinta ta yi shiru, tana kallon ikon Allah. Duk da bata san dalilin dakatar da ita ɗin ba. Ya kusa minti 4 yana daidaita hular, har sai da ya ga ta yi masa yadda yake so. Ita kuma tana jira ta ji abin da zai ce. Da ya gama gyara hular bai juyo ba, yana kallon madubi. Sai da suka haɗa ido ta cikin madubin, ta ji ya ce, "Ki daina kalle mata kwalliya." Cike da mamakin furucinsa da kuma rashin sanin inda maganar tasa da dosa, sai kuma ya ce, "Na ji kina min barka da yamma. Aiki ya kamata a yi wa barka ko?" Da nuna alamar tambaya a fuskarta ta ce, "Ban gane ba, barkan me?" Ya ce, "Barkar dawowa ɗakin ki mana. Ai nan baba ya kira ni a waya yana ta bani haƙuri. Na ce bari na tambayi Minal ɗin, in ta haƙura sai ki dawo." Har sai da idanunta suka ciko da ƙwalla, tsabar ɗacin da maganar ta mata. Wato dai baba ya zubar mata da mutunci da kima. A ce ya kai ta gida amma saboda ta zauna a gidan aure yake bada haƙuri. Gashi yanzu ya ja mata raini, har ana mata barka da dawowa ɗakinta. Wato ta ga samu ta ga rashi. Dan kawar da kai ya fite tana danne abin da ta ji ta ce, "Allah sarki, baba yana son ‘ya'yansa su yi zaman aure ne ai, sannan mutum ne mai son zaman lafiya, baya son tashin hankali. Shi ya saka ya zaɓi ya bada haƙuri akan ciccire magana." Ta ce tana jin kamar me. Wata ‘yar dariya yi wacce ta kamata rainin hankali, sannan ya ce, "Allah ko?" Bata tanka masa ba, ta zaɓi ta bar ɗakin don ta ga abincin fuska ne. Tana duba ta fita daga ɗakin ya ce, "Da farko na dakatar da ke ne da kika yi min magana, saboda ina saka hula. Ba na so ta karkace. Kin san idan za a yi wa amarya kwalliya, abin a tsara ne don a burge ta." Murmushi ta ce, "Wannan gaskiya ne."
Bai jira ta ce wani abu ya ce, "Na ce kina kalle mata kwalliya ne saboda ta ce min kan bari 'yan mata su kalle mata ne." Magana ta ɓata mata rai, amma sai ta zaɓi mai da martani cikin ruwan sanyi ta ce, "To ai 'yan mata ta ce, kaga bata ce kan mataka ba. Kenan mataka ta fi damar ta kalle ka, don halaliyar ka ce." Tana faɗi ta juya ta fita. Sai kuma ya murmusa, don yana ganin baba ya ƙara bashi damar wulaƙanta ta, tunda yana nuna dole sai ta zauna a gida. Tunda yana faɗa masa sauran ƙannenta suna nan babu mashinshini. Tana zuwa falo ta sauke Khalifa ta ɗora akan kujera ta fara shirin gyara gida. Salama wata yarinya da ta zo siyan manja ya saka ta fito daga ɗakin. Ta je ta bata ta dawo. Tsintsiya ta ɗago bayan ta kunna gawayi don yin tuwon dare. Fitowarsa daga ɗaki yana bubbuɗe ƙamshi. Ita shaddan ma kanta sabuwa ce dal, yau ya fara sakawa. Hatta hula da agogo duk sababbi ne. Yadda kayan ya masa kyau tamkar ranar ɗaurin aure, kamar abin arziki ya ce, "Sadiya, baki tambaye ni ina mota ta ba." Murmushin ƙarfin hali dai ta ce, "Na gabata waje, to tunani na ko ka ba wani ne ɗani," ta faɗa cikin zolaya. Washe baki ya ce, "Kamar kin sani kuwa. Amina ce suka karɓa aro ita da ƙawarta, za a koya wa Minal ɗin mota." Dan jim tana tunanin baya ma gudun matsala, sai ta ce, "Masha Allah, Allah ya tsare ya sa a koya a sa'a." Da Ami ya amsa yana saka takalmi ya fita, a daidai lokacin kuma suka ji ƙaran tsayuwar mota. Ya waiwayo yana cewa, "Kin ji ‘yan halak sun dawo." Ita dai bata amsa masa ba. Ganin ya zama wani sauna akan mace, duk dan ya ga bata nuna damuwa akan lamuransa. Shi ya saka yake faɗa mata komai ya zo bakinsa, yana ganin ba za ta ji ciwo ba. Yana fita ya rufo ƙofar. Sadiya ta cire takalmi ta yi sadaf sadaf ta je zauren ta shiga leƙawa. Daga wata ƙaramar ƙula da take jikin ƙofar. Tana ganin lokacin da suka fito daga motar, wata farar budurwa wacce fuskar ta har wani jaje-jaje take yi saboda bleaching. Ita ce ta fito daga mazaunin direba, ita kuma Minal ɗin daga mazaunin mai zaman banza. Suna ta dariya, shi kuma ya harɗe hannu a ƙirji yana ta kallon su. Minal ta zumbura baki tana magana cikin ɓacin rai ta ce, "Kaga ko ta kusa jefa maka ne a kwata." Oh, tana dariya ta ce, "Ka ci ni da mata za ta min shari, wai ni ce ma zan jefa ta a kwata. To ita ce ma ta kusa jefa mu a wata ƙatuwar kwata. Da zama kaɗan ta kaɗe wani tsoho, gaba ɗaya aka yi dariya. Kafin ita ƙawar ta shiga baya, ita kuma Minal ta shiga gaba. Shi kuma ya shiga ya tada motar, da yake a jiki ta ban makullin. Haka suka bar layin duk abin da suke yi akan idanun Sadiya, sai da suka tafi ta juyo ta dawo cikin gida, ta fara aikin gabanta. Yau saura sati ɗaya biki, Nasir duk ya mayar da hankali ka cokan kan lamarin bikinsa. Sai hidima yake yi daga shi ya sajiya da ƙannansa. Tamkar dai wannan ne karon farko da zai taɓa aure. Duk da ce ta faɗa wa Sadiya cewa su auren su wannan ne auren fara da Nasir ɗin zai yi. Kuma wannan ne auren da suke ganin za su yi biki na kece raini. Maganganu marasa kai da ƙafa dai Sadiya ta ji su. Sai dai tana toshe kunnuwan da ta yi kamar bata ji ba. Saboda Hajiya ita tana ikirarin biki biyu za ta yi. Wato ɓangaren amarya da na ango abin da tuwo na maina. Tunda aka zo aka yi jere, ake ta kulle ƙofofin ɓangaren amarya, sannan duk wanda zai shigo gidan cikin nuna halin ko in kula yake ga Sadiya. Hatta gogon yanzu ta rasa kansa da ƙafarsa, babu wani abu da yake shiga tsakaninsu. Baya cin abincin gidan kwata-kwata, sannan idan ya fita ma wani lokacin sai dare. Ita yanzu ko ya zo ma baya yake juya mata akan gada, domin ta lura gaba ɗaya zumuɗin son kasancewa da sabuwar amarya yake ɗibansa. Kuma ya mayar da shi ga amarya. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure ya haɗa kayayyakinsa ya kwashe rabi da kwata ya kai ɗakin amarya. Duk wasu abubuwa na amfaninsa to ya mai ɗakin amarya. Tamkar dai cewa aka ita Sadiya ba matarsa ba ce. Duk da ayyukansa ya nuna cewa da alama hakan. Amma ita dai ta ba shi lokaci. Ko naira 5 bai bata ba a matsayinta na uwar gida, bare ta saka ran wani kaya da ake yi wa uwar gida. Duk da malamai suna ganin hakan ba wajibci ba ne, sai dai sun faɗa hakan kyautatawa ce. Sannan kowane rai yana son a kyautata masa, amma Sadiya bata samu hakan ba. Ita ma ganin da kuɗinta hakan bai wani dame ta ba. Tun gabatowar bikin a littafin Maman Afra rababbiyar igiya ta ɗauki lambarta, ta kira ta ta faɗa mata tana son atamfofi. Lokacin ana saura kwana 5 biki ne. Nan Maman Afra ta ce ta mata magana ta WhatsApp, ta tura mata atamfa da takalmi da jaka, sai kayan Khalifa kala biyu, ta bata account number ta saka kuɗi. Sai ga mai Nafif ya kira ta a waya, ta faɗa masa unguwar ya kawo mata. Sun yi kyau sosai kamar yadda ta gansu a hoto haka suke. Shine ta bayar aka yi mata ɗinki, sai aka mata buɗaɗɗe, kasancewar tsufa da cikin ta yi. Ko bayan ya kwashe kayansa daga ɗakin, tana gyara masa durowarsa, ta ga ya ajiye wasu magunguna na maza. Hakan ya saka ta gane tanadin amarya ne. Murmushi ta yi abinta, tana musu fatan wanyewa lafiya. A ɓangaren amarya Minal kuwa ta siyi magungunan mata, ciki ko har da wani na matsi mai suna Gangan, wanda take fatan ya dawo mata da budurcinta, ba tare da angon nata ya farga cewa ta yi fatali da mutuncinta da ake fata da burin kowace mace ta kai gidan miji ba.
Yau za a kawo amarya bayan an yi gagarumin biki na kece raini, kamar yadda Hajiya ta buƙata. Sadiya ma ta yi ɗan taro na maƙota da ƙawayenta. Ta saka atamfarta poplin da ta ɗinka, da yake ɗinkin doguwar riga ne, sai mata cif abinta. Daren tsayuwar motoci a ƙofar gida ya ankarar da kowa ƙarasowa amarya, kasancewa akwai nefa. Ife-ifen yara da buɗan manya ita ce ta karaɗe unguwa. Sai yi suke suna maimaitawa. Sadiya ta fara jin faɗuwar gaba ta shiga ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Aslih li sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Haka suka shigo kamar da gayya suna ƙara guda. Su kuma makota suka shiga musu sanin da zuwa. Amma sai suke Sadiya da mutanen da kallon kaskanci. Babu wanda ya ƙara tanka musu, suka nufi sashen amarya. Bayan kowa ya watse, an yi wa Sadiya sallama tare da bata haƙuri. Hatta wasu daga cikin ƙannenta ma sun zo. Zaune take a falo da kankana a gabanta wacce ta ɗauko daga fridge lokacin Khalifa ya yi bacci. Tana cikin sha ta ji tsayuwar mota, jim kaɗan ta ji shigowar Nasir da abokansa suna sallama. Ita ce ta amsa, kasancewa faɗinta ya fi kusa da ƙofar gida. Sai dai da suka shigo babu wanda ya nufi inda take, suka yi ɓangaren amarya. Zuwa can ta ji fitowarsu, tana jin tashin muryoyin 'yan mata. Hakan ya bata tabbacin ƙawayen amarya ne. Bayan sun fita sai kuma ta ji dawowar Nasir shi kaɗai. Dan ta ji lokacin da ya garka masa kata a gida. Sannan kuma da safe da ta je gyara masa durowa, ta ga duk ya kwashe magungunansa. Hakan ya bata tabbacin za a kwashi amarci a daren yau. Alhamdulillah, to yan Tsakar Gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.